Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina zan gan shi? Kashi na 14. Jin motsin za a shigo ɗakin ya sa ta azaman ɗauke kukan da take tare da rintse ido. Shigowa ya ba tare da ya kalle ta ba, ya ƙarasa wardrobe inda kayan Mardiya suke, ya ciro rigar baccinta sannan ya fice. Sabon kuka ta ɓarke da shi bayan fitarsa, bargon da ke gurin ta janyo haɗe da rufe fuskar ta cike da tausayin ta kanta, so da ƙaunarsa kaɗai ke rura mata zuciya. Ganin ba mafita yasa ta ɗaura wa zuciyarta dangana haɗe da gyaran kwanciya. Daga bisani kuma bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Washe gari ko da ta fito falo bata iske kowa ba, da alamun ma basu tashi bacci ba. Sosai ranta ya sosu, kicin ta nufa ta haɗa musu breakfast sannan ta jera bisa dining. Zama ta yi falon jiran su, shiru ba alamunsu har kusan 11. Ganin yunwa na neman illata ta yasa ta zuba nata ta ci. Bayan ta kammala, TV ta kunna tana kallo, amma rabin hankalinta na bakin ƙofar. Bayan 'yan mintuna kalilan ta ji motsin taɓa ƙofar. Saurin kawar da kai ta yi, gabanta na dukan uku uku. Fitowa ya hannunsa riƙe da iPad yana dannawa, jikinsa sanye da gajeren wando da armless riga. Zama ya ba tare da ya lura da ita ba. Dubansa ta yi cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Morning, my prince." Bai ɗago ya kalle ta ba ya ce, "Morning." Tuni ta miƙe da niyan ƙarasa gare sa, ganin yanayin da ya amsa mata ya sa jikinta sanyi. Komawa ta yi ta zauna haɗe da tagumi. Shiru bai tanka ta ba, balle ya kalle ta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "My prince, ba za ka yi breakfast ba?" Murmushi ya yi, still bai ɗago fuskarsa ba, ya ce, "Zan ci, miƙo min nan." Cike da jin daɗin yadda ya murmusa, ta miƙe da azama haɗe da zubo mai a plate sannan ta ƙarasa gare sa. Zama ta yi gefen shi tare da miƙa mai, amsa yana ci, rabin hankalinsa na kan iPad ɗinsa. Kammalawa ya yi, ta ɗau plate ɗin ta kai kicin sannan ta dawo ta zauna kusa da shi tare da ɗaura kanta bisa kafaɗar shi. "Prince, kaina na ciwo," ta faɗi a ɗan shagwaɓe tana ƙoƙarin shigewa jikinsa. Guntun tsaki ya ja haɗe da janye jikinsa. Kallon ta yayi fuska ɗaure ya ce, "Me haka? Ba ki ganin I'm busy with my office work ba? Kaɗan ya rage hannunki bai goge min abin da nake yi ba." Cikin rashin damuwa da yanayinsa ta kuma kai kanta jikinsa tana faɗin, "Na ce ma kaina na ciwo." Tsire ta yayi haɗe da miƙewa a ture ta yayi haɗe da miƙewa a fusace. "I said stop, stop it. Idan kanki ke ciwo, ga wannan." Hannu ya sa cikin aljihu haɗe da ciro 500 ya miƙa mata. "Ki fita waje, akwai pharmacy, sai ki siyi magani." Sakin bakin ta yi tana kallon sa cike da mamakin abin da yake cewa. Yaƙen dole ta yi ta miƙe tana faɗin, "Allah ya baka haƙuri." Kujerar nesa da shi ta koma ta zauna ba tare da ta amshi kuɗin ba. Cike da haushinta ya koma ya zauna. Sun fi minti 20 babu mai tanka kowa. Ajiye iPad ɗin ya yi kan kujera ya nufa ɗakinsa. Da azama Batul ta miƙe ta ƙarasa gurin haɗe da duba iPad ɗin. Puzzle game ta gani, da alamun kuma game ɗin yake shine ya raina mata wayo da aikin ofis. Kamar za ta yi kuka ta koma mazauninta. Tunani iri-iri ta hauyi game da sauyin halayyarsa. A ran an sa ɗaya zuciyarta ta bata shine baya santa. Hankali kwance take baccinta ba tare da wata damuwa ba. Ƙara shigowa ɗakin yayi haɗe da durƙusa saitin kunnenta. Iska ya hura mata sannan ya ce, "Dear, wake up, baccin nan ya isa haka." Ko motsi ba ta yi ba banda baccinta da take. Zama yayi gefenta haɗe da kai hannunsa yana shafar gashin kanta cikin tsananin so da ƙaunarta. Kusan awa ɗaya yayi zaune yana begenta sannan ta buɗe idanu. Murmushi ta sakar mai, ya mayar mata martani. Taimaka mata yayi ta miƙe tare da kai ta toilet ta yi brush sannan ya riko ta zuwa falo yana mata mitan sai ta ci abinci kafin ta yi wanka. Murya shagwaɓe take faɗin, "Sweetie, ban da appetite, I can't eat." "You must eat," ya faɗi yana ƙoƙarin ja mata. Zaunar da ita yayi haɗe da fara feeding ɗinta. Daskarewa Batul ta yi a inda take zaune. Hawaye yake ambaliya a fuskar ta ganin Mardiya sanye da shirt ɗinsa a jikinta. Abin da ya fi ɓata mata rai yadda suka nuna ba su san da ita a gurin ba. Sai wani mannewa juna suke. Sosai take jin kishi a zuciyarta, ba za ta iya enduring ba. Ta miƙe ta shiga ɗaki. Da ƙyar ya samu Mardiya ta ci rabin abincin. Miƙewa ta yi ta ji mugun tashin zuciya, da azama ta ruga guest toilet da ke falon tana kwarara amai. Cike da kiɗima ya nufo ta. Saurin sa hannu ta yi tana dakatar da shi. "Sweetie, don't come close. It's so disgusting," ta faɗi cikin wahalalliyar murya. Bai kula ta ba ya ƙarasa haɗe da taimaka mata. Dogon ajiyar zuciya ta sauke haɗe da kai hannunta kan fuskarta da take jin ƙaiƙayi. "Sauro ko?" ya faɗi yana kallon gurin.
Kai ta girgiza, riƙo ta yayi, ya raka ta ɗakinsa ta yi wanka, sannan ya ɗauko mata kayan ta ɗaki ta sanya, duk akan idon Batul, sai dai babu wanda ya ce wa juna uffan har ya fice. Yinin ranar dai, ‘yar kallo Batul ta zama, tsoro take ta mai magana ya gwale ta, tana jiyo dariyarsa a falo cike da annushuwa. Kasa jurewa ta yi, ta ɗau filo ta rufawa kunnuwanta. Da dare wanka ta yi, ta sanya rigar bacci, riga da wando. Zama ta yi bakin miro tana kallon kanta cike da tausayi. Shigowa ɗakin Mardiya ta yi haɗe da sallama. Amsawa ta yi, fuska ba yabo ba fallasa. Duk yadda take jin kishin Mardiya, ba za ta iya share ta ba sakamakon halaccin da ta yi mata. Alheri danƙo ne, bai zubewa ƙasa banza. Miƙewa ta yi tana faɗin, "Sista Mardi, kin shigo?" Ƙarasawa gado ta yi za ta kwanta. Mardiya ta yi saurin dakatar da ita da cewa, "Bacci nake ji, kwanciya zan yi. Sweetie na jiran ki, ki je ki taya shi shira." Ga lalabatar ta tana kallon ta, a ranta ta ce, "Kin gama da shi, dole ki miƙo min saura." A fili ta ce, "Ni ma bacci nake ji." Hannunta ta sa tana kakkaɓe gadon. Dariya Mardiya ta yi ta ce, "You are joking, kin san dai ba yadda za a yi kishiyoyi su kwana guri ɗaya. Shi kuma mijin da wa zai kwana?" Takaici ne kama Batul don ta lura so ne take ta je gurin Prince, alhalin kuma ba damuwa ya da ita ba. Hamman ƙarya ta ƙirƙiro tana faɗin, "Sister, you not, ki kwana can, ni sai na kwanta nan." Harara ta kai mata cikin sigar wasa ta ce, "Na ki waye, yau ke ce da Prince Charming ɗinki, idan kina so har gobe ma, jibi sai ki handing over." Ganin da gaske Mardiya take sa ta amince za ta je akan gobe ba za ta koma ba. "As you wish," Mardiya ta faɗi tana dariya, jiki sanye ta ɗau hijab ta saka, tsoron zuwa take karya korota. Kallon ta Mardiya ta yi, haɗe da ɗaga gira ta ce, "Prince, kina buƙatan escort?" Kunya Batul ta ji, ta yi azaman buɗe ƙofar ta fita. A hankali ta buɗe ƙofar ta shiga, zaune ta iske shi kan sofa yana danna laptop ɗinsa. Bata iya cewa uffan ba, ta ƙarasa can ƙarshen gadon haɗe da kwanciya ba tare da ta cire hijab ɗinta ba. Sosai ta takure kanta guri guda, idanuwanta na kansa, tana kallon kyakkyawar fuskar shi, sosai take buƙatar sa a jikinta. Sai dai hakan ba zai yiwu ba a yadda take ga fuskarsa ta mau ko annuri babu. 2 hours yayi yana daddanna sa, daga bisani kuma ya miƙe ya kashe wuta. Hawa gadon yayi ya kwanta can gefe da ita haɗe da bata baya. Idanuwanta kulle, sai dai ba bacci take ba, buɗe su ta yi ta ga uban tazarar da ke tsakaninsu. Babban takaicinta shine yadda ya juya mata baya. Uwa bai san da halittar ta gurin ba. Kuka ne ya kubce mata, ta yi saurin rufe bakinta da hannu haɗe da juya mai baya. Kuka sosai take ba ƙaƙƙautawa, tunani take wace irin ƙiyayya RMD ke mata. Bata rintsa ba har asuba, tana jin sa ya tashi ya shiga toilet, alwala ya ɗauro ya fito ya fice masallaci. Bayan ya zura wa jikinsa doguwar jallabiya, ajiyar zuciya ta sauke mai ɗauke da shashsheka. Wani irin azababban ciwon kai ke damunta, da ƙyar ta iya miƙewa ta shiga bayi alwala, sannan ta fito ta yi sallah. Jirin sosai ke ɗibanta, a daddafe ta iya ƙarasawa gadon ta kwanta, bacci ɓarawo ya sace ta. Sai da gari ya yi haske RMD ya dawo gida, zama ya yi falo haɗe da kunna TV, wayarsa ce ta yi ruri. Dubawa ya ga mom ce, da azama ya ɗauka, haɗe da gaida ta a ladabce. Sun jima suna magana, daga bisani ya ce mata kar ta damu, zai zo gidanta su yi magana. Sallama ya yi mata sannan ya katse. Zaman awa kusan 4 ya yi gurin, babu alamun tashin ɗaya daga cikinsu. Miƙewa ya nufa ɗakin Mardiya. Zaune iske tana ƙoƙarin saƙala wa kunnenta ɗan kunne. Jikinta sanye da English wears na riga da skirt. Gaisawa suka yi cikin so da ƙauna. Cikin so da ƙauna, sannan suka fito falo. Earring ɗin ya amsa ya saƙala mata. Ta ce, "Sweetie, I'm so sorry. Ban haɗa muku breakfast ba." Miƙewa ta yi za ta nufa kicin. Ya yi saurin riƙo ta haɗe da zaunar da ita. Murmushi ta yi suna fuskantar juna ya ce, "Don't worry, princess za ta yi, kin san I can't allow you stay away from me." Murmushi ta yi bata ce uffan ba, miƙewa ya shiga ɗakinsa, guntun tsaki ya ja ganin yadda take sharar bacci tamkar matacciya. Fulo ya ɗauka haɗe da wurga mata, a tsorace ta farka haɗe da zaburewa zaune tana sosa idanu. Daure fuska ya ce, "Tashi ki je ki haɗa mana breakfast." Ɗauke kai ta gefe ta ce, "Ba ni ce da girki ba, Sister Mardi ce." Kallon mamaki ya bi ta da shi, if he could remember tunda ta zo gidan Diya ke girki. Jiya kaɗai ne ya ga ta taimaka mata. Daga yau ke ce in charge of kitchen ko ba ranar girkin ki ba. Understand?" Bata iya bashi amsawa ba. Ficewa ya koma falon, kwafa ta yi a ranta tana faɗin ta daina kuka daga yau, ko me zai mata, he is ready for him. Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin, kwance ta ga Mardiya yana mata tausa suna dariya cikin annashuwa. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai. Ɗaki ta shiga, ta yi wanka shaf-shaf sannan ta nufi kicin haɗa breakfast. Bayan ta gama nasu, Nasu ta kai kan dining, ta yi respecting kanta, ta zauna a kicin ta ci nata. Gidan Mom ya nufa, magiya sosai take mai akan ya taya ta baiwa baba haƙuri da neman gafararsa. Ta yi nadama ba kaɗan ba, duk cikin kuka take faɗa mai hakan. Kallonta da sauraronta yake, sai dai bai yadda da sudden repented ɗinta ba. Ya ce, "Mom, ko da a ce baba ya yafe miki, hukuncin Ubangiji na jiranki. You left your marriage for years ba tare da wata hujja ba. Kin san haƙƙin aure ba wasa ba ne. Shi baba da kika raina, aljannar kina ƙarƙashin tafin ƙafarsa. All those years, me yasa baki saduda?" Kuka sosai ta fashe. "My boy, na san na tafka babban kuskure. Please help me talk to him." Nisawa ya ce, "I can't. If you really seek his forgiveness, it's better you talk to him. Besides, ni ba sanin abin da ya haɗa ku na yi ba. Ke da kika sani, I think shall try clean your diet." Hannunsa ta riko ta ce, "It's all my fault. If you can't talk to him, allow me to talk to his daughter." "Oh Mom, stop it. Please don't involve Prince a problem ɗinki." Girgiza kai ta ita ce, "Okay, I will talk to him, but not now. Na fi son sai ya huce. Na san he is very angry with me." Murmushi yayi, dama abin da yake son ta gane kenan. Sun jima suna hira, daga bisani kuma ya bar gidan. Life goes on, zamantakewar gidan bai canza ba. Tuni Batul ta yi catching head on sight tsakaninta da RMD, sai gaisuwa. Ranar kwananta a ɗakinsa ba abin da ya canza, kowa zaman you are on your own suke ma junansu. Ba abin da ya fi ƙona mata zuciya kamar yadda yake zuwa ɗaukan Mardiya ranar girkinta. Da kanshi zai shigo ɗakin ɗaukar ta tamkar wata sabuwar amarya. Ta yi ta zuba mai shagwaba yana biye ta. Sai dai zamansu da Mardiya ba yabo ba fallasa, sosai take girmama ta da daraja ta. Ko da wasa ba ta taɓa mata kallon bacin rai ko haushin abin da take yi ba. Iyakaci ta bi ta da murmushin da ya fi kuka ciwo. Sati 2 kenan zani bai canza ɗauri ba. Jira kaɗai Batul take ta ga ranar da zai waiwaye ta, ta nuna mai ita ba kanwar lasa ba ce. Ɓangaren Mom kuwa ta kasa samun courage ɗin zuwa gurin baba, kullum saƙa da warwara take. Kamar kullum shigowa ɗakin su yayi, sanye yake da night gown, riga da wando. Zaune ya iske Mardiya gaban dressing mirror, Batul tana mata oiling gashin kanta. Ganin sa yasa ta yi azaman ajiye comb da ke hannunta, juyawa ta yi ta shiga toilet kafin su ɗaura mata hawan jini. Bayan Mardiya ya ƙaraso yana shafar gashin kanta, haɗe da kallonta ta mirror, "Always late, yau ma sai da kika bari na zo ɗaukan ki ko?" Ya faɗi yana murmushi. Kallon mamaki ta mai daga cikin mirror ta ce, "Sweetie, what are you going by this time?" "My room," ya faɗi murya ƙasa-ƙasa. Juyowa ta yi tana kallonsa sannan ta ce, "Let's sleep here." Dariya ya ce, "Idan muka kwana nan, waccan yarinyar fa ina za ta kwana?" Ware idanu Mardiya ta yi ta ce, "Na manta shatab, ashe Alti nake kwana a nan." Kallon ta yayi a ran shi yana tausayinta, he is totally confused. Ɗago ta yi haɗe da riƙota suka fita daga ɗakin tana faɗin, "Altine na da kirki sosai, ɗazu har ruwa ta ban na sha." "Eh, haka ne," ya faɗi. Ƙarasa shiga ɗakinsa suka yi, ya rufo ƙofar. Fitowa Batul ta yi daga toilet cike da mamakin maganganun Mardiya da ta jiyo. Ko dai Sister Mardi ba ta da lafiya ne? Ta faɗin a ranta. Kwana biyun nan ta lura kamar akwai abin da ke damunta, sai dai ta kasa ganowa. Zama ta yi kan gadon haɗe da sauke ajiyar zuciya. Fayis take jin zuciyarta, wani haushi da kishin Mardiya duk sai ta ji babu shi a ranta. Hannu ta ɗaga tana gode wa Allah da ya cire mata kishinta. Mardiya is too good a ce ta sanya ta a zuciya. Addu'a sosai Batul ta yi hauyi akan Allah ya ba su zaman lafiya. Kan sofar ɗakin ya zaunar da ita suna fuskantar juna. Shiru suka yi na ɗan sakwanni sannan ta ce, "Sweetie, ina so mu je mu ga Dr. Amjad gobe." Ajiyar zuciya ya sauke ganin he is back to her sense. Ya ce, "Dear, karki damu, mutuwa ta Allah ce ba ta doctor ba. Just because ya ce tun last week ya kamata ki shiga final stage ɗinki, that doesn't mean you will die. Gashi mun shigo second week, you are still kicking. Don't please, please don't lose hope." Murmushi ta yi haɗe da kwantowa jikinsa, cikin sanyin murya ta ce, "Sweetie." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "You should be lying down." Ta ce, "No, it better we sit and be staring at each other." Tausayinta ne ya cika mai zuciya ya ce, "I was wrong to deny you the satisfaction of love." Nisawa ta yi ta ce, "I know I'm supposed to be careful or voicing, but I can't because my heart is full of your love. I agree at with you did to me, yeah. And the life been living in Agony for what you did. Marrying Prince without telling me. It really hurt. Hawaye ne ya zubo mai, yayi saurin sharewa, matse ta yayi jikinsa ya ce, "I'm sorry." Ta ce, "Apology accepted. I wish I knew you were such a romantic guy. I will have plied so hard to get you 10 years back. Let not speak of regret. The past isn't a story to tell." Murmushi ta yi tana ƙoƙarin sauke numfashinta da ke ƙoƙarin ɗaukewa. Cikin wahalalliyar murya ta ce, "You showed me your whole life and I understand it. I know that Prince will always be around to stand by you." Ya ce, "Why you telling me this?" Limshe idanu ta yi ta ce, "Because I won't be around my more to tell you." Kuka ne ya kubce mai, ya yi saurin ɗauke kai, hannu ta kai fuskarsa. Tana faɗin, "Hi, hi, look at me, it is going to be okay. I don't like it when you cry." Juyo da fuskarsa ta yi, suna fuskantar juna. Saurin janye jikinta ta yi sakamakon mugun tari da ya sarƙe ta, cike da kiɗimewa. Ya hauyi mata sannu, amai ne ya zo mata, ta yi saurin rugawa toilet. Binta yana mata sannu, wani irin baƙin aman jini take kwararawa cike da tsananin tashin hankali. Ruwa ya ɗiba haɗe da gyara mata jiki, sannan suka fito, zaunar da ita yi kan sofa haɗe da ɗauko mata maganinta da ke side drawer. Balla ya haɗe da ɗaukan bottle water da ke gurin. "Dear, please take it." Kawar da fuska ta yi, ya kuma faɗin, "Please dear, ki sha. It will ease the pain and dull the symptoms." Da ƙyar ta yadda ta sha, zama ya kusa da ita, ta kwanto kanta bisa cinyarsa haɗe da kwanciya tana numfashi da ƙyar. Hannu ya kai yana shafar fuskarta har bacci ya ɗauke ta. Shingiɗe kansa ya yi jikin gadon haɗe da rintsin idanu. Bayan some minutes, bacci ya kwashe sa. Kiran sallar asuba ne farkar da shi, jin alamun kamar tana magana yasa ya ce, "Dear, kin tashi?" Bata iya tanka sa ba, ta gyara kwanciyarta, miƙewa ya shiga alwala sannan ya fice masallaci. Bai jima ba ya dawo, kusa gare ta ya ƙarasa haɗe da kwanciya, shiru ya ji ba alamun numfashi tattare da ita. Miƙewa ya a zabure yana kiran sunanta, taɓa ta ya ji alamun babu rai tattare da ita. Kullu nafsin za'iqatul maut. Miƙewa ya cike da kiɗima, bakinsa na furta salati, kasa komai yayi banda hawaye da yake zubdawa. Zani ya hau ya ɗau ya rufe mata sannan ya ɗau wayarsa ya kira lambar Hajiya Safara. Carbi take ja ta ji rurun wayarsa. Ganin lambarsa ce ya sa ta faɗuwan gaba, ɗauka ta yi, ya ce, "Cause of your non selfish motive, your daughter is dead. Believe me, kuma justice must be served." Katse wayar yayi, tuni Hajiya Safara ta ƙwalla ihu haɗe da cilli da wayar. Abban Mardiya da ke shigowa ɗakin ne ya hau tambayar ta lafiya. Kuka take tana faɗin, "Mardiya ta rasu." Ba ƙaramin girgiza Alhaji Bello yayi ba, cikin tsananin tashin hankali yake tambayar ba'isin mutuwarta. A iya saninsa ƙalau ɗiyarsa take, farat ɗaya ba za a ce mai ta mutu ba. Kwantar masa da hankali Hajiya Safara ta hauyi tana ƙara tausar da shi. Ajali idan ya yi kira dole a je ko da ciwo ko babu. Addu'a kawai addu'a kaɗai ya dace da mamaci, ba kururuwa da neman kauce hanya ba. Sosai jikinsa ya yi sanyi dangane dan gana ya sanya wa zuciyarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba jama'a har sun hallara, sutura da jana'iza ta aka yi, sannan aka miƙa ta makwancinta. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ji kan musulmai. Jama'a da dama na nesa da kusa duk sun zo ta'aziyya da kan da ban haƙuri. Kowa ya banta yake sanin ta macen ƙwarai. Bangaren Batul kuwa ta fi kowa girgiza da mutuwar sista ɗinta. Tsabar tsoro da firgici kasa zama ta yi a gidan. Tuni ta koma gidan cikin tsananin tashin hankali. Da ƙyar baba ya barta ta zauna bayan ya kira RMD ya shaida mata zuwanta. Takardu masu ɗimbin yawa Hajiya Safara ta fito daga tsohuwar ma'ajiya. Kicin ta nufa ta baiwa bebi, ta je bayan gida ta ƙona su. Bata ƙona su ba, ta hau karanta abin da ke ciki. Fasa ƙonawa ta yi ta ajiye su. Ganin Alhaji Bello zai fita, ta yi azamar kame takardu. Karɓa ya hau karanta su cike da tashin hankali. Wayarsa ya fito ya kira RMD. Sun jima suna magana, daga bisani suka ijiye inda za su haɗu. Ganin baba ya nufi ya ɗauki Batul da tuni ta gama saduda da rayuwar duniya. Mutuwar Mardiya ba ƙaramin ƙara mata tsoron Allah ya yi a zuciyarta ba. Ta so rama abin da RMD ya yi mata, sai dai ba za ta iya ba. Sai yanzu ma ta gano duk abin da ya yi hakan ne kaɗai zai samu daman kasancewa da Mardiya. Inda a ce bai kula Mardiya ba har ta mutu, ita kanta he won't forgive herself. Guilty conscience Kaɗai ya ishe ta, tana son RMD, dole ta tallafe sa, balle ma yanzu da yake cikin kunci da tashin hankali. Tsoki yake, amma da ka gan shi ka san yana cike tuƙi yake, amma da ka gan shi ka san yana cike da damuwa sosai. Batul take tausayinsa. Ganin hanyar gidan mom suka nufa yasa ta tsorata. Roƙonsa ta hawi kar ya kai ta gidan. Fakin yayi ya hau bata baki da kwantar mata da hankali. Da ƙyar dai ta haƙura bayan ya shaida mata mom ɗinsa ta shiryu. Ko da suka isa gidan, faran faran mom ta amshe su. Ganin Batul ta ƙi sakin jiki ya sa ta ta neman gafararta, sai sannan Batul ta iya sakin jiki. Mom sai lailaya ta take tamkar kwai. Da yamma RMD ya shirya suka haɗu da Alhaji Bello a wani West Inn. Takardun ya miƙa mai haɗe da tambayarsa ko ya san da faruwar makamancin haka. Girgiza kai RMD ya yi cike da kiɗi mai ganin takardar mai ɗauke da shaidar siyar da kidney ɗin Mardiya shekaru 20 da suka wuce. Numfasawa ya ce, "Alhaji, yaushe aka yi hakan? Kuma me hujjar ku na siyar da kidney ɗinta a black market?" Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke ya ce, "Ni kaina ban san da faruwar hakan ba. Signature dai ya nuna Hajiya Safar ta siyar da kidney ɗinta ba tare da sani na ba. Shi yasa na zo tambayar ka ko ka san wani abu game da hakan?" Sosai ran RMD ya ɓaci ya ce, "Ban da masaniya akan komai sai kwanakin baya da na ga takardun treatment ɗinta. Direct gurin Dr. Amjad na nufa. Nan yake faɗa min Mardiya na da chronic kidney disease, renal failure due to important treatment. The only kidney da take da shi bata taɓa zuwa a yi mata hemolysis ba. By time releasing, it was too late. For so long ya yi confusing mutuwarta." Jinjina kai Alhaji yayi kamar yayi kuka ya ce, "Ba ta taɓa gaya min ba. Amsuwa kuma Safara ta san komai." Tabbas ta san komai. 'Cause Mardiya ta faɗi min tare suke zuwa asibiti. Duk wani test results ɗinta karɓa take, ba ta bari ko da wasa Mardiya ta gani. Ciwon yayi mata tsananin ya sa ta koma ganin Dr. Amjad secretly. Amma kai, how comes baka san ba ta da lafiya ba? Baka gani wearing symptom game da ita? A cewar Alhaji Bello, "Ina gani, sai dai symptom ɗin are not specific to renal failure. They can occur in our disease. Kamar ni at first na ɗauka he was pregnant, amma da na lura da he is always confused yasa na fara tunanin ko tana da mental disorder." Nisawa Alhaji ya ce, "Dole na je Ghana gobe na bincike komai. I just can't believe Safara ta siyar da kidney ɗin only daughter ɗita. For what reason? A nawa ta siyar? Abin da kaɗai nake son sani." Sun jima suna magana, daga bisani RMD ya yanke shawara su je Ganan tare, kasancewar sunan wanda ya siyi kidney ɗin na jikin takardar. Washe gari kuwa hakan aka yi, suka dira a Ghana ba tare da wata wahala ba suka samu gidan hamshakin mai kuɗi Alhaji Tafi da Chanu. Tarba mai kyau ya yi musu, nan suka faɗi mai abin da ke tafe da su. Sosai ya yi mamaki, don kuwa ya jima yana neman Hajiya Safara tun ranar da ya biya ta 25 million ta yi donating ma 'yarsa kidney ɗin Mardiya, bai ƙara ganin ta ba. Asali ma tun kafin a gama Mardiya treatment ta ɗauke ta suka gudu, bai kuma jin labarin ta ba. Nan ya kwashe komai ya faɗi masu. Kuka sosai Alhaji da RMD ke yi cike da tausayi. Haka suka dawo Nigeria cike da bacin rai. Alhaji Bello ya saki Hajiya Safara bayan ya haɗa ta da hukuma. Nan take kuma ya yanke hukuncin auren 'yar aikin ta BBD. Kuka sosai mom ta yi da ta ji labarin abin da ya faru. Sai yanzu ta tabbatar Safara makira ce ta ƙarshe da tsananin son abin duniya. Nan ta hau bawa RMD labarin ta da baba. Tun asali ba son shi take ba, babanta ya haɗa su aure sakamakon yadda ta raina mutane da ƙin sanin darajar ɗan adam. Shi yasa babanta ya aura mata shi ko za ta yi hankali. Rashin mutunci iri-iri ta yi ta shuka mai, bai taɓa damuwa har ta haifi Rashid. Yana shekaru 5 a duniya babanta ya rasu, ya barwa baba rabin dukiyarsa, sauran kuma ya baiwa kawu Habibu. Kaɗan da ya rage babanta ya bata duk dan ta iya zama duniya, ta san kuma ba kuɗi ne komai ba. Rana ɗaya Hajiya Safar ta zo ta zuge ta tsaf akan lalle kar ta yadda. Lokacin ko bata ji magana ma ta jin maganan kowa sai ta Hajiya Safara. Ba kunya ta amshe dukiyar daga hannun baba, sannan ta rabu da shi ta komo zaman Kaduna duk dan abin duniya. Kuka sosai mum ta yi, haka suka shirya duk su uku suka zo taya ta baiwa baba haƙuri. Cikin rashin damuwa ya nuna shi daman bai taɓa riƙe ta a zuciya ba. Dama kuma ya yi alkawarin sakinta duk ranar da ta sadura. Dan take ya rubuta mata saki ɗaya. Kuka sosai ta yi cikin rashin daɗin abin da ya yi.
Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kwaso duka takardun dukiyar babanta ta bashi, tunda dama nashi ne. Fir ya ƙi karɓa, ya gode wa Allah da ya bashi rufin asiri sai da kayan miya. Bai karɓa ba, ganin ta nace ya karɓa, ya miƙa wa RMD haɗe da ce mai ya ba sa kyauta halak malak. Kin karɓa yayi, sai da ya ga lallai ran baba ya ɓaci sannan ya amsa. Life goes on. Kwanaki, watanni sun ja har ma da shekaru. Mom an sadu da kullum cikin neman gafarar Ubangiji da roƙonsa baba ya maida ta ɗakinta. Baba kam kasuwa ta bunƙasa, shago babba ya buɗe na siyar da buhun kayan miya. Ko da wasa, arzikin ɗansa bai tsone mai idanu ba. Ƙoƙari kaɗai yake ya samu na kansa. Duk da RMD ya so ya bar sana'ar, fir ya ƙi bari. RMD da Batul soyayya sai wanda ya ƙaru. Tuni suka koma zaman Abuja, zama cikin tsananin kwanciyar hankali da so da ƙaunar juna. Tsaya faɗin soyayyar su bata lokaci ne. Ramadan by the corner. Zama mai daɗi suke har Allah ya sa ta samu ciki ta haifi ‘yarta kyakkyawa ta sunan Mardiya, suna kiranta da bebin Diya. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya bani ikon kammala wannan littafin. Kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. To, a nan muka ƙarashe wannan littafi. Fatan mu dai abin da muka faɗa daidai Ubangiji ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi na kuskure Ubangiji ya gafarta mana. Sai Allah ya sake sada mu da ku a cikin littafi na gaba. Wannan littafi na Ina Zan Gan Shi ya samu rubutu ne daga marubuciya, fasishiya kuma jajirtacciyar marubuciya mai ƙwazo, wato Zara Bukar. Ni kuma Fatima Sulaiman Aisar na karanto muku shi. Na bar ku lafiya. Sai kun sake ji daga gare ni.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.